Wannan shine Sarkin Bauchi Yakubu a ƙofar majalisarsa. A hagunsa ga Baraya nan, nan kuma daga dama gare shi ga alƙali. Har ma ga labarin ziyarar da Sarkin Kano ya yi masa. Wato ranar 31 ga watan Janairun 1945, Sarkin Bauchi ya bar Bauchi domin taryar babban baƙonsa Sarkin Kano Alhaji Abdullahi Bayero, CBE. Ya yi tafiyar mil 60 zuwa kan iyaka, wato sauransa mil 20 zuwa Jos, a nan ya kwana. Kashegari kuma ranar 1 ga watan Fabrairun 1945 suka sadu da Sarkin Kano, suka fara duba makarantar ETC ta Toro da gidajensu da lambu, sa'an nan suka nufi Bauchi. Sauransu mil 9 su isa ganuwar Bauchi, sai suka tadda alƙalin Bauchi da Galadima da Ajiya da Sarkin Darazo da Sarkin Dawaki da Baraya da Ma'aji da sauran manyan Bauchi. Ana ta kaɗe-kaɗe da bushe-bushe, ana tambura har dai aka shiga cikin gari. Bari ashe kallo na cikin gari, da isar su kasuwa sai ta ɓarko gaba ɗaya, sai da kyar motoci ke ɗan raɓawa suna wucewa ta cikin mutane har aka kai shi masauki. Misalin ƙarfe 4:30 kuma Sarkin Kano da Sarkin Bauchi da Ciroman Kano da Santuraki suka ɗunguma zuwa gidan Rasdan domin su yi gaisuwa. A can ne suka haɗu da sojoji da joji da baturen makaranta suka sha ti. Da gari ya waye suka duba makarantar Middle da sabon gidan Rasdan wanda ake yi, sai ETC ta Yalwa, sa'an nan suka dawo. A nan Sarkin Kano ya tarar da jama'ar majalisar Sarkin Bauchi da dukkan ma'aikatan NE sun hallara, domin bai samu damar zaga wuraren ayyuka duka ba. Bayan da suka gama gaisawa, ya yi sallama da jama'a, Sarkin Bauchi ya raka shi har Jos, sa'an nan ya koma gida.